Rabuwa ce sanadi. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. A daina arar mata 'yar aiki because ba ke kika ɗauke ta ba. Anty Rabi ta haɗa rai. To mara ta ce, to mara kunya, na ji. Sumi ta fita tana ƙunƙuni. In banda shi ma Daddy da aure-aure. Anty Rabi ai sa'ar Ruby ce. Tsaki ta ja ta yi side nasu. Anty Rabi kuwa inda sabo ta saba, nan ta ƙudiri aniyar Daddy na dawowa za ta sanar da shi ita ma za ta ɗauki 'yar aiki. Haka kuwa aka yi. Around ƙarfe 6 na yamma ta jiyo ɗirin motar Daddy. Zuwa ta yi ta fesa wanka da kwalliya sannan ta tafi. Mama da Umma ta gani kowacce a hakimce a gefensa. Murmushi ya sakar mata. Mom's boy, ya gida? Zama ta yi ta ce, fine Daddyn boys. Mama ta ce, Alhaji kenan, idan an girma ai a sani. Tashi suka yi suka fita. Da yake girkin Rabi'a ne Hawk ya bata. Nan ta fara hidima da shi. Bayan ya kimtsa ta ce, Daddy, dama ina son na samu 'yar aiki saboda shiru side ɗina, kuma gashi kowacce nasa sai a ce ba a so ka kira. Mom's boys, ba damuwa, ki nema. Daɗi ne ya kashe ta. Ta ce tana zuwa. After some minutes Rabi'a ta yi dialing number mamanta. Bugu ɗaya aka ɗauka. Nan ta ce, Mama, dama ina son mai aiki ne. Daga can mama ta ce, ba damuwa, zan baki number ɗin Lami ki kira ta. Bari na turo miki. Cike da jin daɗi ta katse kiran. Sai ga message ya shigo. Nan ta buga layin ɗin Lami ɗin. Daga can ta ɗauka suka gaisa. Ta ce, Rabi'a ce 'yar maman Kano. Lami ta washe baki, ranki ya daɗe. Nan suka gaisa. Ta ce tana son mai aiki amma mai ɗan girma, ba ƙarama can ba. Lami ta ce babu damuwa, insha Allahu za a samu. Nan suka kashe. Bayan kwana 2 Lami ta tafi gidan ƙawarta. Shiga da sallama ta amsa. A'a, rai kan garai. Nan suka ɓarke da hira. Lami ta ce, to ni kam ana neman mai aiki. Kin san ni ƙanana nake kaiwa, 'yan shekara 11 zuwa 12. To ta ce 'yar mai girma take so. Delu ta ce, to zan bincika miki, ba damuwa. Bayan tafiyar Lami, Delu ta yi tunanin kawai ta je gidan su Gwamma. Bayan kwana ɗaya da maganar, Delu ta je gidan Gwamma. Nan hira ta ɓarke na yaushe gamo, zance har ya kai kan Hansai. Nan Delu ta ce, haba da sake. Ta yaya za a ce ki zauna da ƙatuwar budurwa ba kya morarta? Ki bani ita mu tafi Abuja ta nemar miki kuɗi. Ko kya sai mata kayan ɗaki. Sai ka ce ba inna Gwamma ba mai mugunta ba. Ta bata hannu suka tafa tare da shewa. Wai ma ina Hansai ɗin take ne? Delu ta tambaya. Na aike ta rafi ɗebo tafasa, cewar Gwamma. Daidai lokacin Hansai ta shigo ta tsaya tsaye. Gashi mama. Gwamma ta kalle ta. Ke Hansai, baki ga Delu ba ne ba? Kin tsaya gansai ba gaisuwa? Mai sifar munafukai. Wai ma waye baki izinin daɗewa ne? Jummai ta fito daga ɗaki. Ni nace ta biya ta sayo kuka. Gwamma ta ce, na gaji da gulmarki Jummai. Tam, ke kuma Hansai algunguma, na gaji da zaman ki haka. Tafiya dole ce, ki nemar min kuɗi. Hidimar bikin Dije in ya tashi. Ehe, saura na ji kin gaya wa malam, ni da ke ne. Ta yi kwafa ta shige ɗaki. Ban guri ta shige sumsum ta ɗakin Delu. Ƙawar Gwamma ta ce, kai mutuniyata, wannan baza umarni haka? Tafawa suka yi. Ke to ni ta wasa ce? Ai barni da munafukai, sun ishe ni. Na fi so na ganni daga ni sai 'ya'yana. Tana shiga ɗaki ta saki kuka tana surutai tana cewa, na rasa nema me na tsarewa inna Gwamma. Wannan tsana haka ta yi min yayi yawa. Da me zan ji? Ya Allah ka kawo min ɗauki. Ta kwanta a kan ƙaramin tabarmar da ke ɗaki kamar kurkuku. Ɗakin kamar kurkuku, babu daɓe a sama ko kaɗan. Ga cinnaka, ba ƙwarin da babu a ciki, ga shirgi.
Duk wannan Gwamma ce ta yi bayan ta zama mai faɗa a ji a cikin gidan. Ta sa Hansai ta koma ɗakin shirgin. A can tsakar gidan kuwa, bayan tafiyar Delu, sun gama karkaɗe maganar gobe za a kai Hansai aiki. Ta baje a ƙarƙashin bishiya tana ta yi wa Jummala habaici inda sabo. Jummala ta saba jin wannan, don haka ta ƙi kula ta, ta ci gaba da aikinta na haɗa dambu. A zuciyarta tana cewa Allah ya shirya mata ita, kamar shaiɗaniya ba ta da magana sai ta sharri. Bayan ta gama ta raba ta bayar aka kai wa Malam gona. Jummai ta faki ido ta shiga ɗakin Hansai, ta tarar da ita tana ta kuka abin tausayi. Ta tashe ta tace, "Haba Hansai, meye abin kuka? Sai ka ce sabon abu? Kullum fa kin san sai an yi haka a gidan nan. Tashi ki ci abincin muyi magana." Da ƙyar ta tashi, kanta na sara mata kamar ya tsage, ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Tas ta cinye, rabonta da abinci tun da safe. Gashi yanzu kusan la'asar. Bayan ta gama ta sha ruwa ta dawo ɗakin Jummala. Ta ce, "Abinda zan gaya miki, kin ga tunda wannan matar ta fara wannan maganar ta kai ki aiki, to sai ta yi. Ki tsare mutuncinki. Yadda matar nan take so ta ga wani abin kunya ya same ki, ki kula da sallah da addu'a, Allah ya tsare ki. Da ina da ikon da na hana ta, amma ko malam bai isa ya hana ta ba, bare ni. Zan dinga yi miki addu'a, Allah ya kare ki." Suna cikin magana suka ji ihun Dije na cewa, "Mama, suna ta zagin ki." Nan Gwamma ta yi kukan kura ta tashi, ta ce, "Barni da shegu, yau za su ga tijara a gidan nan." Ta ɗauko itace ta yo ɗakin a fusace, tana zuwa ta ɗaga icce za ta maka musu. Malam ya yi sallama, da gudu ya zo ya ƙwace iccen ya ce, "Haba Gwamma, kullum ke baki da aiki sai faɗa kishiyar da yarinyar taki." Ta ce, "Dalla can malam, dalla can malam, matsa ka bani guri. Kuma wallahi sai na suburbuɗi Hansai a gidan nan, ko tayi bacci za ta san sun haɗu suna zagi na." Jummai ta ce, "Wallahi ba zaginta muke ba." Allah sarki Hansai, tuni ta ruɗe, sai rawar jiki take saboda ta san Gwamma da mugunta. Dije sai gwalo take yi mata. Malam ya ce, "Baki isa ki dake ta ba wallahi. Babbar banza mara girma sai na jiki." Gwamma tana kaɗa jiki. Malam ya ce, "Jummai, kama Hansai ku je ɗakin ki." Gwamma ta ce, "Malam, gobe Hansai zan kai ta aiki. Har mun yi magana da Lami za a kai ta Abuja." Cak malam ya tsaya, bai ce komai ba. Na ce, "Na ga yanda za a yi ta je, Allah ya kai mu goben." Washe gari kuwa da asuban fari Gwamma ta fito da Hansai, ko gama wartsakewa ba ta yi ba, ta tulo mata wankinta, ta ce ta yi maza ta kai ƙarshe kan rana ta gama fitowa. Ga sanyi, hakan ta yi ta yi sai ƙarfe 7 ta gama. Ƙarfe 10 Hansai ta gama shiri, sai kuka take. Malam ya fito, "Gwamma, na dai gaya miki yarinyar nan ba za ta je ba. Wallahi in ta je ranki sai ya ɓaci." Gwamma ta ce, "Sai dai ya ɓaci ɗin. Haka kawai ga hanyar samu sai na zauna tunda ita ba aure dole ta nemar mun kuɗi. Dan baka ga laran gidan toka ba, sai bushasha suke da kuɗin aikin nata." Malam ya ce, "To ki kai Dije, amma ba Hansai ba, tunda ba 'yarki bace ba. Hansai, je ki mai da kayan nan." Cike da ɗoki da jin daɗi ta koma ɗakin, shi kuma ya fita gona. Bai daɗe da tafiya ba, sai ga Delu ta shigo gidan. Da zumuɗi Gwamma ta tare ta, nan ta je ta fito da Hansai. "Fito algunguma, komai malam zai yi sai dai yayi, sai kin je." Jikin Jummai a sanyaye ta kalli Hansai, ta ce, "Hansai, ki riƙe Allah, ki kiyaye mutuncinki, ki zauna lafiya da kowa, Allah ya kare min ke." Rungume Jummai ta yi, "Inna, bana son tafiya." "Fito ko na zo na make ki da duka," cewar Gwamma. Jummai ta ce, "Amma dai malam ai ya hana ko?" Gwamma ta ce, "Tafi can, wa yake ta tashi?" Nan ta kalli Hansai, "Ke kuma ɗauki kayan nan ki ɗora a kai, wallahi idan kika je baki aiki sosai ba sai kin ci na jaki." Delu ta ce, "Sai ki zo mu tafi. Mu tafi." Kuka Hansai take yi tamkar ta ci babu. Da ƙyar ta tafi.
Jummai ma kuka take yi. Suna fita Gwamma tayi shewa, "Wayyo, ina daga zaune kuɗi suna zuwa min." Delu kuwa suna tafiya sai hantarar Hansai take yi har suka je gidan Lami. Dama jiran su ake, yara ne su biyu, Hansai ce ta uku, amma duk ta fi su girma. Lami na ganin Hansai ta ce, "Yauwa, kin ga wannan za ta dace, da alama za ta yi tsafta 100%." 500 ta kawo ta ba wa Delu, "Ga ladanki." Nan suka yi sallama har ta tafi. Ta dawo, "Yauwa Lami, kin ga Hansai, sai kin ja mata kunne domin ba ta ji." Lami ta ce, "Yo ai dama duk 'yan aikin sai na ja musu kunne." Sai wajen ƙarfe 12 suka tafi. In banda kuka ba abin da Hansai ke yi. Malam kuwa yana komawa gida ya ga Jummai na kuka, ya tambaye ta, ta ce ai an tafi da Hansai. Zama yayi ya ce, "Amma Gwamma, Allah ya sai ya miki sakayya, duk abin da kike Allah zai saka mana. Jummai, mu yi wa Hansai addu'a, Allah ya sa hakan shine mafi alheri a gare ta. Allah ya bata kwanciyar hankali." Jummai ta ce, "Amin." Sun je tashar mota suka shiga, fu mota ta ja sai Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Sai la'asar suka je. Nan Lami ta je duk gidan da ke buƙatar yaran ta kai musu, ta karɓi kuɗin sallama na sallama da na kawo su. Hansai ce ta ƙarshe, ta kai ta gun Mama Rabi'a da ke Kanon. Tamfatsetsen gidan suka shiga, Hansai na ta raba ido. Shigar su falo yayi daidai da fitowar Mama. Ta ce, "A'a Lami, ke ce da yamman nan?" Lami ta ce, "Wallahi kuwa. Au, har an sami 'yar aikin? Lale Lami, a gaishe ki." Nan ta zauna ta ci abinci, sannan ta yi shirin tafiya. Nan ma Mama ta bata kuɗin kawowa ta fita. Idon Hansai ne suka kawo ruwa. Lami ta kira ta tace, "Ke Hansai, wallahi kar na ji kar na gani, banda sata da ƙazanta, zan zo ɗaukan ki ganin gidan in kika yi watanni." Nan ta yi tafiyarta. Mama kan umurtar Hansai ta yi da ta yi wanka. Hakan kuwa aka yi. Ta kirawo Iya mai aikinta, ta ce ta duba kan Hansai. Nan ta tsefe mata shi wajen ƙarfe 8 na dare. Aka wanke kan, ta yi wanka, sannan ta ci abinci, ta yi sallah, ta kwanta bacci. Washe gari da safe Hansai ta karya da breakfast mai daɗi. Nan Iya ta yi mata kitso. Mama na kan kujera. Rabi'a ta bugo waya ta ce, "An samu?" Mama ta ce, "Ga ta nan kuwa, masha Allah, an samu. Yanzu sai ki turo direba ya zo ya ɗauke ta." Rabi'a ta ce, "To Mama, amma sai gobe, saboda yau yana da uzuri." Mama ta ce, "Ba matsala." Nan ta kashe wayar. Ta kalli Hansai ta ce, "Ni meye sunanki na gaskiya ne?" Hansai ta ce, "Hansai shine na gaskiya." Iya ta yi dariya. "Hansai ai ba sunan gaskiya ba ne ba." Mama ta ce, "A to, amma kina yin makarantar allo a can?" Hansai ta ce, "Eh, ina makarantar allo. Na yi izifi 40." Mama ta ce, "Masha Allah, boko fa?" Iya ta ce, "Ai kin san ƙauye ba su damu da boko ba. Na addinin ma wasu ko an sa su ba sa yi." Hansai ta ce, "Na yi boko, aji na uku a sakandare." Mama ta ce, "Lalle, ki gode wa Allah yarinya." Bayan an gama mata kitson, Mama ta kuma sa ta tayi wanka. Nan ta ce, "Kin ga Abuja za a kai ki. Kina tsafta, duk da na ga ba laifi." Hansai ta ce, "To." Hansai kuwa duk bidirin nan zuciyarta na kukan tuno mata Inna da Baba. Haka ta yi yinin ranar har ta raɗa yin fes, ba tsangwamar Gwamma. Washe gari kuwa wajen ƙarfe 12 sai ga Ashiru direba. Bayan ya ci abinci, nan Hansai ta saka kayanta bayan motar, suka ɗau hanya sai birnin tarayya. Sai wajen ƙarfe 6 daidai su Hansai suka je. Lokacin ta ci bacci ta ƙoshi. Hon ɗin da Ashiru ya yi wa mai gadi ne ya tashe ta. Ta buɗe ido ta yi tozali da ƙawataccen gida. Juya baya ta yi, ta ga duk layin da suka shigo kusan haka gidajensu yake. Mai gadi ne ya tashi ya buɗe. Zuruf Ashiru direba ya shiga, ya yi fakin a gurin adana motoci. Reras a gurin. A hankali ta fita. Ashiru ya fito mata da kayanta daga bayan motar. Nan ta yi ɗuru-ɗuru Sai kallon gidan take yi, wanda a da tana ganin na Maman Kano mai kyau ne, sai taga ko rabin kyan wannan bai kai ba, da girma da ƙawatuwa. Ashiru ne yayi gaba ta bishi. To masu sauraro.